Sunnan nan. Kakka yadda a aza ka ga wani abu. Ya sunna manufar wannan ƙungiya kaza, in dai abin da ƙungiyar nan an ka kawo ƙungiyar nan akai na yayi daidai da Qur'ani da sunna, bai fita ba, wallahi alhamdu, sai a ce ayi. To zuwa gaba, zuwa gaba, yau gobe, yau gobe, in an shigo da wasu abubuwa, kai kakka yadda, kai tsayanka akan kitabu was sunnan nan. Kakka yadda a aza ka ga wani abu irin su musabakan nan, irin su maulidin ahli sunna. Ko za ahli sunna nasu maulidi, me maulidin su? Eh, bukin sabo shekara. Me bambancin bukin sabo shekara da maulidi? To sannan suna da wasu maulidduka yayi ɗalibai. Ɗalibi nawa manzon Allah ya abin an yi bikin yaye su, a kira gwamna da sarkin musulmi da sauran manya, a ce yaro ya karatu gaban gwamna don gwamna ya ji ka iya, don gwamna kai ko don Allah? To me hikimar sa yaro? Kuma duk ƙarya ce. Sai a ba yaro hadisi, irin yaron ga sai a ba shi hadisi ya daddake, ai wata 3 a yana daddaka, ya iya shi sosai. Shi ko wance a samu ƴan guntuwa sura kamar ina haɗe na kan a ce shi ko ya daddake. Wanda a samu larabci a shirya mai, a rubuta mai ga takarda ya daddake, ai wata 3 ana daddaka. To in gwamna ya to sarki sun ka zanna, sai a ce to yanzu za a kira yaro wane ya karanta mana hadisi. Hadisin ga da ya wata 3 ƙwaya guda yana daddaka, sai ka ɗauka duk ya sa hadisan manzon Allah. Babu yaudara ciki? To ku bar bukin saukar karatu, karatun ku yi don Allah, ba don wasu ba ku kuɗi ba. Kun yi shekara guda kuna karatu, rana guda ku zo ku rushe abin da kun yi. In don Allah kuka yi, Allah shi zai izu gwamna wata rana lalura ta kawo shi biyo ta makarantar ku. Wannan fa a ce ai makarantar islamiyya ce, sai ya rega. Ha, ba mu san da makarantar gaba ko dai ba, silin ya lalace. Ina SSG ranka yaɗe, ina kwamishinan ayyuka, don Allah a rubuta min makarantar ga tana cikin wani zamu renovating bana. Allah zai izo shi ya zo, ba sai kun gayyace shi ba. Sarkin musulmi in ya tashi ayyukan alkhairin da ya saba yi, shi kuma sai ya ce ali saho mai ina su mallama da su ma kulli sohon makarantun ne, sai a sa makarantar. Kana zanne kawai sai a kawo majikka a ce in ji sarkin musulmi. Aikin kuna nan, amma matuƙar kun kai bukin nan, to duk abin da kun koyi shekara ya roshe. Allah ya tsare mu daga roshe ayyukanmu. To haka dai sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man kana alama ana alayhi yawma asa, duk wanda ya kasance akan abin da nake bisa gare shi yau ni da sahabbaina. Me Annabi yake bisa gare shi sannan? Alkitabu was sunna, alqur'ani da sunna. Don kakka yadda kowa, duk wani mai hisga, kakka yadda ya hisge kai jai ka daga qur'ani da sunna. Ko kuna ƙungiya an ka fara zuwa da ra'ayoyi, ka san shugabanni za su zo da ra'ayi, ai ayi kaza, ayi kaza, ka ce a'a, mu ba shi an kira mu, qur'ani da sunna za ku kawo mana wannan, ku je ku yi abin ku can, mu ba mu zuwa. Shikenan. Amma ka ce wai ƙungiyar mu kaza, muqallidi, tabi'u tabi'i, kakka bi kowa ga bata. Allah ya shiryar da mu. Eh, amma dai ƙungiyar ka ta zan al-islam, ita ababba ƙungiya. Shugaban ƙungiyar ka ya zan Muhammadu.